Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci ga labaran duniya kamar yadda muka saba kawo muku da farko a cikin muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta gurfanar da ASUU a gaban kotu yayin da rikakkun farfesoshi da lauyoyi masu mukamin SAN 46 za su kare ƙungiyar. WHO ta ce mutane 700,000 ne ke kashe kansu a duk shekara. Mafarauta da 'yan banga sun kashe 'yan bindiga 30 a jihar Taraba. A labarin ƙetare kuwa, Sarki Charles na uku zai gana da 'yan majalisar Birtaniya. Sai kuma a fagen wasanni, inda Real Madrid ta ci wasa biyar a La Liga a jere. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta gurfanar da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU a gaban kotun ma'aikata game da yajin aiki da suka kwashe watanni 7 suna yi. A wata sanarwa da kakakin ma'aikatar ƙwadago Olajide Oshundun ya fitar a ranar Lahadi, ya ce gwamnati ta ɗauki matakin ne bayan tattaunawa tsakaninta da ƙungiyar malaman jami'o'in ta ci tura. Gwamnati dai tana son kotun ma'aikatan ta baiwa mambobin ASUU umarnin su koma bakin aiki a yayin da ake ci gaba da shari'a akan batun, inda ake sa ran a ranar Litinin ne za a soma sauraron ƙarar. Kazalika gwamnatin tarayya tana son kotu ta bayyana halasci ko haramcin yajin aikin na ASUU, haka kuma gwamnati tana so kotu ta yi fashin baki kan dokar ƙwadago mai sakin layi 18 LFN ta 2004, musamman hukuncin yajin aiki a yayin da tattaunawa ke ci gaba tsakanin ministan ƙwadago da malaman jami'o'in. A makon jiya dai ministan ilimi Malam Adamu Adamu ya bayyana cewa sun yi iyakacin bakin ƙoƙarinsu wajen ganin an kawo ƙarshen yajin aikin na ASUU, amma abin ya ci tura. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa malaman jami'a da suka kai matakin SAN a Najeriya da kuma farfesoshin shari'a guda 46 ne za su zama lauyoyin ƙungiyar ASUU a shari'ar da za su gwabza tsakaninsu da gwamnatin tarayya. Mataimakin shugaban ASUU na ƙasa Dr. Chris Piwuna ya tabbatar da cewa za su hallara a kotu domin su kare kansu, kuma ya ƙara da cewa sun shirya wa gwamnati. Dr. Piwuna ya ƙara da cewa gwagwarmayar malaman jami'a ta gaji irin wannan ƙalubale a tarihi. To a fannin tsaro kuwa, 'yan bindiga sun buɗe wa tawagar motocin Sanata Ifeanyi Uba wuta a garin Egu Iku da ke ƙaramar hukumar Njo wato Njikoka ta jihar Anambra a ranar Lahadi. Bidiyon da aka ɗauka bayan harin ya nuna cewa ana hasashen kimanin 'yan sanda shida ne aka kashe a musayar wuta tsakanin jami'an tsaro da 'yan ta'addan a yayin harin. A cewar shaidun gani da ido, wasu 'yan ɓata gari ne suka buɗe wa motocin sanatan wuta ba zato ba tsammani. Rahotanni sun ce sanatan ya tsallake rijiya da baya saboda motarsa ba ta jin harbin bindiga. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Tochukwu Ikenga ya bayyana cewa kwamishinan 'yan sandan jihar tuni ya garzaya wajen domin ganewa idansa. A jawabin da ya fitar a daren Lahadi, Ikenga ya bayyana cewa har yanzu ana tattara bayanai kan lamarin. Wata ƙungiyar haɗin gwiwar mafarauta da 'yan banga na ci gaba da samun nasara a fafatawarsu da 'yan bindiga masu tayar da ƙayar baya a jihar Taraba. Jihar Taraba dai na ɗaya daga cikin jihohi da ke fama da matsalar 'yan bindiga da ke kaiwa al'ummomin yankunan hare-hare baya ga haddasa asarar rayuka, sukan kwashi dukiya ko ɓarnatarwa tare da yin garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. A yunƙurin neman dawo da zaman lafiya, ƙungiyar haɗin gwiwar mafarauta da 'yan bindiga sun kashe sama da 'yan bindiga 30 a yankin Garbabi da ke ƙaramar hukumar Gashaka a jihar Taraba. Alhaji Ibrahim Nanaye, sarkin Fulanin Garbabi, shine ya jagoranci aikin kawo ƙarshen 'yan bindigar, ya ce baya ga kashe sama da 30 sun tarwatsa wani sansanin 'yan bindigar da suka hana mazauna yankin zaman lafiya.
Hakimin garin Garbabi Salihu Abbas Muhammad ya tabbatar da cewa ba za su zauna ba har sai zaman lafiya ya dawo, dalilin da ya sa kenan suka tashi tsaye don kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta'addabi jihar baki ɗaya. Mazauna yankin sun nuna farin cikinsu game da aikin haɗin gwiwar da a yanzu haka yake samar musu da sakamako mai kyau. To a ɓangaren kiwon lafiya kuwa, hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasa wato NCDC a turance a taƙaice ta ce mutane 170 ne suka rasu daga farkon shekarar nan zuwa yanzu sakamakon zazzaɓin lasa. A wani rahoton da hukumar ta wallafa, ta ce ta damu matuƙa kan yadda cutar ke ƙara yaɗuwa a ƙasar nan, domin a yanzu haka mutane 909 ta tabbatar sun kamu da ita daga cikin 6,547 da ake zargin suna ɗauke da cutar. Haka kuma ta ce daga makon farko zuwa na 35 na shekarar nan ta 2022 an samu mutuwar mutane 170. Sai dai ta ce an samu raguwar mace-macen masu ɗauke da cutar da kashi 18.7 idan aka kwatanta da na 2021 da aka samu kashi 22.7. A wani rahoton mai nasaba da wannan da NCDC ta fitar a ranar Lahadi, an samu jimillar mutane 36 da suka kamu da cutar ƙyandar biri a jihohi 14 a cikin mako guda. Daga cikin adadin, ta ce an samu mutuwar mutane shida daga jihohin Delta, Lagos, Ondo, Akwa Ibom, Kogi da kuma Taraba. Ta ce daga ranar 1 ga watan Janairu zuwa 28 ga watan Agusta, Najeriya ta samu mutane 704 da ake zargin sun kamu da ita, yayin da 277 aka tabbatar da suna ɗauke da cutar. Haka zalika, ta ce daga cikin adadin maza 186 ne masu ita, sai kuma mata 91 da suka fito wato daga jihohi 30 na faɗin ƙasar nan. A wani rahoton da ya shafi batun kiwon lafiyar, hukumar lafiya ta duniya wato WHO ta ce sama da mutane 700,000 ne ke kashe kansu a duk shekara a faɗin duniya. Wakilin WHO a Najeriya Walter Kazadi Molumbo ya ce kashi 77 cikin 100 na masu kashe kansu na yin hakan ne saboda matsakaici ko kuma ƙaramin ƙarfin tattalin arziki. Wakilin na WHO ya bayyana hakan ne ranar Lahadi cikin wata sanarwa da ya fitar domin zagayowar ranar tunawa da matakan kiyaye aukuwar kashe kai ta duniya. A cewarsa, a duk lokacin da wani ya kashe kansa, to akwai wasu makamantansa 20 da ke aikatawa ko kuma suke yunƙurin aikata hakan a daidai lokacin a wasu wuraren. Ana dai gudanar da bikin tunawa da ranar ce a duk ranakun 10 ga watan Satumbar kowace shekara. Kazalika, wakilin na WHO ya bayyana cewa kashe kai ne sanadi na huɗu a duniya da aka fi mutuwa ta hanyarsa, musamman a tsakanin matasa masu shekaru 15 zuwa 29. To a fagen addini da zamantakewa kuwa, wani babban limamin coci ya yi murabus daga matsayinsa inda ya shiga cikin masu goyon bayan auren mace fiye da ɗaya a Najeriya. Rabaran Ogbochukwu Makolo Tana da ke ikkilisiyar Kokin a wato cocin Anglican a Nnewi ta jihar Anambra ya yi iƙirarin samun wahayi da ke umartarsa ya shiga cikin magoya bayan auren mace fiye da ɗaya a Najeriya. Malamin Kiristan dai ko kuma malaman Kirista dai sun bayyana cewa addinin ya haramta auren mace fiye da ɗaya da kuma sakin aure. Amma Rabaran Ogochukwu ya ce sanin kowa ne cewa coci musamman ta Anglican na yin wa'azi cewa a nisanci auren mace fiye da ɗaya, amma Allah ya ganar da shi gaskiya cewa yin hakan ba haramun ba ne. Rabaran ɗin ya ci gaba da cewa wahayin da ya samu zai taimaka wajen yaɗa auren mace fiye da ɗaya tare da rage zinace-zinace a Najeriya. Rabaran Ogochukwu Lotana, wanda ɗan asalin Mbagu Otolu a Nnewi ne, ya ce sunan tafiyar tasu ta goyon bayan auren mace fiye da ɗaya Gideonite, kuma za su buɗe wurin ibadarsu da suna Gideonite Temple. To daga wannan labari na goyon bayan auren fiye da mace ɗaya a Najeriya ga Kiristoci, sai kuma labarin ƙetare. Inda 'yan majalisar Birtaniya za su kai gaisuwar ta'aziyarsu ga sabon sarkin Ingila Charles na uku a fadar Westminster. Sarki Charles dai zai samu rakiyar mai ɗakinsa Sarauniya Camilla, inda daga bisani su wuce Edinburgh Don wucewa da gawar Sarauniya Elizabeth zuwa majami'a a yankin na Scotland domin yi mata addu'o'i. Tuni ma dai shugabannin duniya suka fara amsa goron gayyata don halartar jana'izar sarauniyar da ta rasu a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Shugabannin sun haɗa da na Amurka Joe Biden da takwararsa na Brazil Jair Bolsonaro da kuma Prime Minister Australia Anthony Albanese da kuma Sarkin Japan Naruhito. To sai kuma labarin wasanni, inda Real Madrid ta doke Mallorca da wato a Bernabeu a wasan mako na biyar a gasar La Liga ranar Lahadi, ta kuma ci wasa biyar a jere a bana. Mallorca ce dai ta fara jira ƙwallaye ta kafar Vedat Muriqi, sai dai Real ta farke ta kafar Fede Valverde, sannan Vinicius Junior ya ƙara ta biyu. Daga baya Rodrigo ya ci ta uku, sai tsohon ɗan wasan Chelsea Antonio Rudiger ya zira ta huɗu a raga da Real ta haɗa makinta na uku. Real mai maki 15 a wasa biyar mai riƙe da kofin ta buga fafatawar ne ba tare da Karim Benzema ba, wadda ya ji rauni ranar Talata a Champions League a Scotland. A gefe guda kuma ɗan wasan Brazil Neymar ya zama na huɗu a yawan ciwa Paris Saint-Germain ƙwallaye a tarihi. A ranar Asabar PSG ta doke Brest da ci 1-0 a wasan mako na bakwai a gasar Ligue 1. Mai shekara 30 ɗin ne ya ci ƙwallon kuma ta 110 kenan, ya haura matakin ɗan wasan tawagar Portugal Pauleta a yawancin ciwa PSG ƙwallaye. Edinson Cavani ne kan gaba a yawan ciwa PSG ƙwallaye a tarihi, sai Zlatan Ibrahimovic na biyu mai ƙwallaye 156, sannan Kylian Mbappe na uku mai ƙwallaye 180. Kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallon mu tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a nan birnin Jos, jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta domin kallon su da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu duk a Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyan da ya sarrafa na'urar da ke kawo muku labaran kan kwalbar talabijin, wato kwalbar talabijin da kuma wayoyin hannunku, Malam Awal Ibrahim GSM, ni Suleiman Hassan a madadin Bashir Musa da ya tace labaran nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.